Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu saurare wanda suke bibiyar mu a cikin wannan channel, a duk inda kuke, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma kamar kullum muna ɗauke da magani wadda muke bayar da shi ga 'yan uwa musulmai wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da zafin mafitsara, wadda idan yana yin fitsari zai ji kwarkwaro ɗin azzakarin shi yana masa zafi, yana mishi raɗaɗi, ko kuma yana yawan fita fitsari, baya mintuna kaɗan zai je ya fitsari, iya dawowa zai ƙara komawa ya je yi, ko kuma wanda idan ya kammala fitsarin, bayan ya taso zai ji fitsarin yana gangarowa, fitsarin yana dawowa, ko kuma wanda Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, ya jarabce shi da 'ya'yan marenan shi ɗaya ya fi ɗaya, 'ya'yan marenan shi wannan babba, wannan kuma ɗan milili kamar ma babu shi. To duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabta da wannan larura, insha Allahu Subhanahu wa ta'ala wannan larura ta zo ƙarshe matuƙar an yi haɗi kamar yadda muka ba da shi. Wanda wannan haɗi ɗin insha Allahu zai kasance kamar haka. Za ka nemo nono kindirmo kamar kimanin kwata lita. Idan ka nemo kindirmo, sai ka nemo man habbatus sauda kamar cokali 2, sannan sai ka nemo zuma kamar cokali 1. Idan ka nemo waɗannan abubuwa ƙwara uku, sai ka dama su guri guda, sai ya zamana cewar kullum da safe kafin ka ci komai kana shan wannan haɗi ɗin. Za a yi shi na tsawon sati 2. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, wanda yake fama da ciwon mafitsara zai rabu da wannan. Ga wanda yake fama da ‘ya'yan marainan shi wannan ya fi wannan, ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma idan ya yi fitsari bayan ya tashi sai ya ji fitsarin ya gangaro, ko kuma ya kasance yana yawan zuwa fitsari a dare, kafin gari ya waye zai tashi ya je fitsari sau biyu ko sau uku ko sau huɗu. A rana in yana ofis, jim kaɗan ya je fitsari ya dawo, jim kaɗan ya je fitsari ya dawo, ko yana wani aiki bai iya ɗaukan ɗan tsawon lokaci bai je ya yi fitsari ba. To da yardar Allah ita ma wannan larura ɗin ta ƙare. Yadda za a yi wannan haɗin shine kamar haka. Za ka nemo garin hubba kamar kimanin cokali 3 ko 4, sannan sai ka nemo ruwa kamar kimanin kofi 2, sai ka haɗa, sai ka dafa, ka tafasa sosai su tafasa sosai. Sannan sai ka nemo zuma kamar kimanin cokali 1.5 ko kuma cokali 2 a taƙaice. Wannan haɗi ɗin da za ka haɗa garin hubba da kuma ruwa kofi 2 da kuma zuma, bayan ka sauke daga kan wuta, bayan ya tafasa, sai ka tace, sai ka nemi zumar ka kamar cokali 2, sai ka zuba a cikin kofi ɗaya haka, sai ka sha shi. Shi ma wannan za a yi shi tsawon sati 2 ne. In Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda, za a rabu da wannan larura ɗin, wanda 'ya'yan marenansa suka kumbura, ɗaya ta kumbura fam ta cika mishi gaba ta girma sosai, ɗaya kuma babu ita, ta ma kule gaba ɗaya ta shige ciki, babu ita, ɗaya ta fi ɗaya. Ko kuma wanda yake fama da larura ta yawan fitsari, ko kuma marenan shi inda in yi fitsari kwarkwaran azzakarin shi gabansa yana mishi raɗaɗi. To da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala, inda aka yi wannan haɗi za a samu sauƙi, za a samu waraka in Allah ya yarda. Muna sanar da wanda suke farkon zuwa wannan channel tamu da ku danna mana alamar ƙararrawa bayan kun yi like, sannan kun yi share ɗinsa zuwa ga sauran al'umma domin su ƙaru. Da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala za ku riƙa samun Sirrika da magunguna daban-daban a cikin wannan channel in Allah ya yarda. Sai ku danna alamar ƙararrawa bayan kun mana like, sannan kun yi share ɗinsa zuwa ga sauran 'yan uwa domin su amfana. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.